Shugabannin ƙasashen Jamus da Faransa za su gana gabanin wani taron ƙasashe na Turai. Amurka da Isra'ila na shirin kai al'ummar zirin Gaza zuwa wasu ƙasashe na nahiyar Afirka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da shirin dakatar da bada agaji na abinci a Bama. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz zai gana da shugaban Faransa Emmanuel Macron a makon gobe, inda za su tattauna batun da ya shafi Ukraine gabanin wani taron koli da ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai za su yi a Brussels. Tattaunawar shugabannin biyu za su yi a ranar wato da za su yi a ranar Talata za ta kasance ne yayin da ƙasashen Turan ke faɗi tashi a kan yadda bakin su zai zo ɗaya a game da matsayin Amurka kan yaƙin Ukraine da Rasha. Wannan makon ne dai ƙasar Ukraine ta amince da shirin tsagaita buɗe wuta tsakaninta da Rasha, wanda Amurka ta tsara shi, amma kuma shugaba Putin na ƙasar Rasha ya ce na da tambayoyi akan wannan batu, sai dai kuma a shirye yake da ya tattauna da shugaban Amurka Donald Trump. Amurka da Isra'ila na duba yiwuwar sake tsugunar da sama da mutum miliyan 2 da za a ƙaurar daga zirin Gaza zuwa ƙasashen da ke a gabashin nahiyar Afirka. Wannan da yana daga cikin tsarin da Amurka, wato shugaban Amurka na yanzu Donald Trump ya yi na sake fasalin zirin na Gaza. Wasu majiyoyi daga ƙasashen na Amurka da Isra'ila da sun tabbatar da wannan labari mai nasaba da ƙaurar da mazauna zirin Gaza zuwa ƙasashen Sudan da Somalia da kuma yankin Somaliland. To sai dai kuma majiyoyin sun nuna da cewa matakin ƙasashen wato ƙawayen junan wato su biyu na fuskantar turjiya daga ɓangarori da dama, kasantuwar dukkanin ƙasashen da ake shirin kai Falasɗinawa a cikinsu to ƙasashe ne da ke fama da yaƙe-yaƙe. Hukumomin Sudan dai sun yi fatali da wannan mataki, yayin da Somaliya da yankin Somaliland suka nuna rashin masaniyarsu ɗungurungun a kan wannan shiri. Tuni ma Falasɗinawa da wasu ƙasashen Larabawa suka sa ƙafa suka shure wato aniyar da Amurka ta yi ta rarraba al'ummar zirin Gaza a wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya, kafin daga bisani ta bijiro da batun kai su wani ɓangare na nahiyar Afirka. To labaran duniyar na zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. China ta bayyana buƙatar kawo ƙarshen abin da ta kira takunkumi ba bisa ƙa'ida ba da aka ƙaƙaba wa ƙasar Iran, yayin da Beijing ɗin ke fatan sake tattauna kan wannan batu na wato batun nukiliyar Iran ɗin. Ministan harkokin wajen China Wang Yi ya nuna buƙatar janye takunkuman a kan Iran ne a lokacin da ya karɓi bakuncin takwarorinsa na ƙasashen Rasha da Iran a yau Juma'a. Shekara ta 2015 ne dai Amurka ƙarƙashin shugabancin Donald Trump a wa'adi na farko ta janye daga yarjejeniyar da aka cimma kan shirin nukiliyar Iran ɗin. A ƙarshen watan Janairun da ya gabata ne dai shugaban Amurka Donald Trump ya yi kiran sake yarjejeniyar, amma kuma Iran ta ce ba zai yiwu ba muddin dai ba a janye takunkuman da aka kakaba mata ba. Trump ɗin dai ya kakaba sabon takunkumi ga Tehran a wani mataki na matsin lamba domin ta amince da sake zama kan batun nukiliyar ta da ake ta takaddama a kansa. Hukumar kula da al'amuran abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutum miliyan 1 ne za su rasa tallafin abinci a ƙasar Bama wato Myanmar sakamakon ƙarancin kuɗaɗe da take fama da shi. A cewar wata sanarwar da hukumar ta fitar a yau Juma'a, za a fara rage yawan abincin tallafin ne da ake baiwa waɗanda yaƙi ya ɗaiɗaita a Myanmar a cikin watan gobe na Afrilu. Hakan kuwa na zuwa ne a yayin da ƙasar ta Bama ke ƙara tsunduma a cikin tsananin yanayi na buƙatar agaji na jinƙai. Halin da ake ciki a Myanmar dai ya ƙara muni ne sanadiyar yaƙi da ake gani a tsakanin sojojin gwamnati da wata ƙaƙƙarfar ƙungiyar tawaye. Majalisar Ɗinkin Duniyar na cewa tana buƙatar dala miliyan 60 domin ci gaba da samar da abincin tallafi a ƙasar ta Bama. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan a zagaye na farko, mu koma ga Abdulrahman.
A gaida Muntaka Ahiwa wanda ya fasara ya kuma karanto mana cikakkun labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To madalla, a cikin harkokin na yau ba da cewar a yayin da tawagar Amurka ke ƙoƙarin shawo kan Rasha domin amincewa da tsagaita wuta a yaƙin Ukraine, Shugabannin ƙungiyar tarayyar Turai na gudanar da taro a birnin Cape Town na Afirka ta Kudu. Za mu ji dalilin shirya wannan taro. Muna kuma tafe da sharhunan jaridun Jamus a kan nahiyar Afirka. To amma da farko za mu soma da tarayyar Najeriya. Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da ƙudurorin dokar haraji inda ta yi gyaran tsarin rabon kuɗin harajin kayayyaki wanda ya haifar da takaddama mai zafi. Kuma wakilinmu daga birnin Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani dangane da wannan batu.
Jerin ƙudurori guda huɗu ne ke kunshe a cikin wannan sabuwar doka ta haraji da gwamnatin ke son zamanantar da tsarin karɓar da maraba harajin a tsakanin matakan gwamnatin ƙasar. Abin da ya taso da batun yi wa dokar harajin ta Najeriya gyaran fuska. An dai kai ruwa rana akan batutuwan da suka sanya ta da jijiyar wuya, musamman daga jihohin da ba su da masana'antun da ke kera kayayyakin da ake ɗora haraji a kansu. Amma suna alfahari da yawan al'ummar da su ne ke amfani da kayan. Tsarin da aka fara gabatarwa da ya baiwa jihohin Legas da Rivers zama duk wata jiha da take da kamfanin da ke kera kayayyaki fiye da kashi 50 cikin 100 na ɗaukacin harajin kayayyakin, saboda kawai can ne kamfanonin suke da headquarter. To shin wane gyara suka yi ne don daidaita al'amurra kafin amincewa da ƙudurin dokar? Honorable Kabiru Alhassan Rurum ɗan majalisar wakilan Najeriya ne.
Guda dokan nan kusan kamfanonin duk headquarters a Lagos suke da Port Harcourt da Ogun State, domin yadda aka zo rabon kaso 50 ne da kaso 20 da kaso 20, za a kaso 50 kusan duk yankin ƙasar nan, za a kaso 20 kan population mutanen da suka fi ɓangaren da ya fi yawa, kaso 20 kuma gurin da ake generating din waɗannan abubuwa. To yanzu kuma sai muka zo a cikin wannan doka aka sa dukkan gurin da ake amfani da wannan abu, kamar misali aka ɗauka ba a Kano aka siye shi ko a Kebbi aka siya ko a Maiduguri, to dole shi wannan haraji na waɗannan gurin ne su ma da aka yi amfani da abin, sakamakon saɓanin yadda da abu yake ko mai kai in ka buga ta MTN a Kano muna da mutane sama da miliyan wajen 30, amma a ƙarshe za ka ga cewa mutanen Legas ne za su amfana da wannan. Yanzu an samu wannan cikakken gyara.
'Yan majalisar sun ki amincewa da buƙatar ƙarin harajin kayayyaki da gwamnatin Najeriya ta nemi a yi, inda suka bar shi akan kashi 7.5. Hakanan sun tabbatar da ci gaba da ayyukan asusun tallafawa jami'o'i na TETFund da sauran manyan makarantu. To amma ina aka kwana akan batun karɓar haraji a dukiyar gado ta marayu kafin a raba masu haƙoƙinsu? Honorable Alhassan Ado Doguwa ɗan majalisar wakilan Najeriya ne.
Babu maganar a haraji wa kuɗi ko dukiya ta mai karɓar gado, domin ya ci karo da addinin Musulunci da ma waɗansu addinan da ban sani ba, amma ni na sani ya ci karo da addinin Musulunci, kuma ban bari wannan abin ya samu gurbi ba. So doka ce wadda ina tabbatar maka 'yan Najeriya za su yi farin ciki da abin da zai fito daga cikinta. Doka ce wadda kuma ƙasan nan za ta amfana, musamman daga gurabe da muka gano da aka dinga yin maguɗi wajen harkar karɓar haraji, musamman a manyan kamfuna ko wuraren manyan kasuwanni da ake ce musu plaza plaza na kasuwanci.
Tun kafin kaiwa ga wannan mataki dai, ƙungiyoyin rajin kare haƙƙoƙin jama'a da na matasa sun nuna cewa ko fa wayo ya san naƙi a kan lamarin, ko a yanzu sun gamsu da abin da majalisar ta yi. Nastura Ashiru Sharif shine shugaban majalisar gudanarwa na gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a yankin arewacin Najeriya.
Da farko sai mun musu godiyar tsayuwarsu da jajircewarsu da tabbatar da an canja wancan tsari da aka kawo sabo ake so a ɗora shi. To ba da hikima ka ce a mai da wai a dinga ɗaukar harajin ana mai da shi gurin da wai aka yi hedikwatocin kamfanika suke ci. Muna fatan kuma za su tsaya, wannan abin zai zame musu wato kamar gyara kayanka.
A yanzu kallo ya koma ga Majalisar Dattawan Najeriya domin sai an jira ta amince da dokar kafin aika ta ga shugaban Najeriya domin sanya mata hannu. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Gwamnatin mulkin sojin Nijar da ke bin manufofin 'yancin kai ta kori wasu shugabannin kamfanonin mai na ƙasar China guda uku, tare da rufe wani kataɓaran otal mallakar wani kamfanin na ƙasar China. Hukumomin ƙasar na Nijar sun baiwa ma'aikatan na China na CNPC da ke aikin haƙo ɗanyen mai da WAPCO Mai kula da bututun man sa'o'in 48 na su bar ƙasar. Gwamnatin na zargin kamfanonin China da rashin cika wasu ƙa'idoji na aikin da aka tsaida. To sai dai a share ɗaya ana maganar gwamnatin ta kore su saboda China ta ƙi ta baiwa Nijar ƙarin bashi bayan wanda ta bata tun can da farko ba ta ma biya ba. Daga mai wakilinmu Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da wannan rahoton.
Ko da shike cewa a hukumance gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar bata fitar da wata sanarwa ba kan wannan mataki da ta ɗauka. Amma wasu majiyoyi na kusa da ita sun tabbatar da cewa tun a ranar Laraba da ta gabata ce shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya bayar da awoyi 48 ga manyan daraktocin kamfanonin CNPC mai aikin haƙar man fetur a Nijar da kamfanin WAPCO da ke kula da jigilar ɗanyen man Nijar ta bututu zuwa tashar ruwan Kwatano, da kuma babban darakatan matatar mai ta Saura da ke a birnin Damagaram kansu tattara irin ya nasu ya nasu su bar ƙasar baki ɗaya. Majiyoyin na cewa hukumin ƙasar ta Nijar na zargin kamfanonin ƙasar ta China da aikata laifuka daban-daban da suka hada da kin mutunta yarjejeniyar horas da ma'aikata 'yan Nijar da ci gaba da ci da gumin ma'aikata 'yan Nijar ta hanyar ba su albashin da bai taka kara ya karya ba idan aka kwatanta da na takwarorinsu na ƙasar China, da ma shirya makarkashiyar da ta haddasa matsalar ƙarancin man fetur da aka fuskanta a baya-bayan a ƙasar ta Nijar. Kuma Alhaji Baba Almakiya na ƙungiyar Sedel Bar de Ash Nijar da Hajiya Falmata Taya ta ƙungiyar M Sando sun bayyana goyon bayan su ga matakin gwamnatin ƙasar ta Nijar, suna masu cewa.
Ai muna ganin wanga mataki akan waɗannan kamfanin na ƙasar China, muna ga ai an jima ba a ɗauki wanga mataki ba. Saboda mun koma shekaru na baya da ayan siyasan ne da irin waɗannan kamfanin ake haɗa kai a yaudara al'umma. 'Yan Nijar da suke aiki cikin waɗannan kamfanin ba a kare hakkinsu. Muna ga yadda suke koke-koke kullum, muna gani kuma yau ne dubu ta cika. Sannan kuma wanga mataki mun tabbatar da masu mulkin Nijar inda ba su da wani abu ƙarƙashin hannunsu mai tabbatar da lalle ana nan ana tabka ta'asa, ba za su ɗauki wannan mataki a kansu ba.
A baya mutane na cewa da wai an kori horon shi an sake uwar gijiya. Mu yau inda muka kai Nijar, abin da zai unhwani ɗan ƙasa da talaka shine gurin shugabanninmu. Abin da yasa aka kori waɗannan shugabanni na kamfanonin nan da kuke gani, suna son su yi wasa da hankalinmu. Mu wanga man fetur namu ne, hannun jari ne gare su, kuma muna iya mu nemo ko ma wane ne wanda zai zo ya yi aiki akan sharuɗan da shugabanninmu suka gindaya.
To amma daga nasu ɓangare, Malam Cangaca Limbo da Malam Galiu Alasan, dukkaninsu 'yan Nijar da ke zaune a ƙasashen ƙetare, nuna rashin gamsuwarsu suka yi da matakin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta ɗauka, suna masu cewa.
Ba China ba ko Rasha sai ta kai da su wannan sojoji sun samu matsala da su, saboda su wannan man fetur shi ya riya musu ido. Ita ma China man fetur ɗin wannan san shi take kamar ta mutu. Kenan intérêt biyu ne suka gamu, kenan ba an samu zituwa ba. Amma Tchiani duk wanda zai gaje shi zai gamu ne da babban ƙalubale na shari'a a kotuna daban-daban na ƙasashe, saboda ana abubuwa ba bisa ka'ida ba.
Sojawanmu da mulkin su shin bashi suka ci gare su, lokacin biyan bashi ya zo ba iya biyan bashi. Shinuwa sun gano da wanga sojawa da suke nan ba abin ƙwarai ba ne suke. Kuma ai an ji kishin kishin cewa suka yi shin ce ma ta tona musu asiri da aka samu labarin iranium kin da aka so a fudda a saida ma Iran.
Ya zaka dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta kuma sanar da ƙwace lasin izinin aiki na babban otal na Solix mallakar ƙasar China da ke a birnin Yamai, a inda a share ɗaya janar ɗin mai bulala ya bayar da izinin rufe asusun ajiyar kuɗi na babbar matatar mai ta Soraz da ke a birnin Damagaram. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a nan muke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Nan gaba kaɗan za a ji wasu rahotannin, amma kafin nan ga wata sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Hankali ya fara karkata kan zaɓen 2027 a Najeriya bayan da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufai ya yi canjin sheka daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa SDP mai adawa. Lamarin da wasu masana suka danganta da somin taɓi na ƙalubalen da ka iya dagulawa APC lissafi.
Wasu ma suna ganin cewa sannan a hankali SDP za ta kasance wata tunga ta adawa da gwamnatin APC da kuma Bola Ahmed Tinubu.
Wai shin 'yan adawa na da ƙarfin haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kawar da gwamnati da ke ci a yanzu a Najeriya? Abin da shirin ra'ayin malamai zai yi ƙoƙarin amsawa kenan a ranakun Asabar da Lahadi da Maraice.
To Allah shi kai mu ƙarshen makon. A yayin da tawagar Amurka ke ƙoƙarin shawo kan Rasha domin amincewa da tsagaita wuta a yaƙin Ukraine, shugabannin ƙungiyar tarayyar Turai AU na gudanar da taro a birnin Cape Town na Afirka ta Kudu domin jaddada buƙatar da ke akwai na cimma yarjejeniyar zaman lafiya ta dindindin a yaƙin Ukraine. Taron shugabannin na zuwa ne gabanin ganawar da Zelensky ya yi da Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu a watan Afrilu. Shin yaya tasirin Afirka ta Kudun yake a yaƙin Ukraine? Mai ƙungiyar AU ke son ta cimma daga gwamnatin Pretoria? Musa Tijjani Ahmed na ɗauke da rahoto dangane da wannan batu.
Kowa sha inuwar gemu bai kai ya makogwaro ba, haka dai shugabannin EU da Afirka ta Kudu suka bayyana a yayin ganawarsa a birnin Cape Town na cewa babu wanda ya kai Ukraine da daukacin al'ummar ƙasar buƙatar zaman lafiya, kasancewar zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Afirka ta Kudu na kasancewa farin wata sha kallo a da'irar diplomasiya da kuma wanzar da zaman lafiya a duniya. Rawar kenan da take takawa a yaƙin Rasha da Ukraine. Duk da cewa Pretoria na cikin wadi na tsaka mai wuya wajen kulla kawance da makiya biyu da ke filin daga. Shugaba Cyril Ramaphosa ya ce kasarsa za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ta ba da gudunmuwa 100% don kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine.
The people of Ukraine and indeed the people of Russia need more peace than anyone else in the world.
Shugaba Ramaphosa kenan da yake cewa hakika mutanen Ukraine kai har ma da na Rasha na matuƙar buƙatar zaman lafiya fiye da kowane mahaluki a doron ƙasa. Kuma aikinmu shine ƙarfafa musu gwiwa wajen lalubo bakin zaren kawo ƙarshen wannan yaƙi. Wannan ne saƙon da zan sanar da shugaba Zelensky idan ya zo nan, kuma buƙatar da zan ci gaba da miƙawa kenan ga shugaba Putin. Domin dukkanin ƙasashen kai dukkaninsu na da rawar da za su taka wajen kawo ƙarshen yaƙin.
Both of them are the key role players in this and
Shugabar hukumar zartarwar ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta buƙaci sake fasalta hanyoyin diflomasiya wajen warware takaddamar da ke tsakani a yaƙin Ukraine.
We exchanged view on a process that has to lead.
Von der Leyen kenan da ke cewa mun yi musayar ra'ayoyi da shawarwari wanda zai kai ga amincewar dukkanin bangarori na mai da wuka cikin kube domin a samu zaman lafiya ta dindindin, ba wai kawo ƙarshen yaƙin ba, har ma da ƙulla amana ta gaskiya wajen cimma yarjejeniyar zaman lafiyar.
And therefore it was for us very important to exchange the views on how to get there.
Baya ga tattaunawa kan yaƙin Ukraine, ƙungiyar EU ta sanar da zuba jarin sama da euro biliyan 4, kwatankwacin dala biliyan 5 na Amurka ga ƙasar Afirka ta Kudu. EU na son faɗaɗa cinikayyarta da sabbin ƙawaye wajen ƙulla yarjejeniyar kasuwanci mara shinge da zuba hannun jari tsakanin ƙasashen.
The European Union is South Africa's largest trading partner. We are launching now negotiations.
Ursula von der Leyen kenan da ke cewa tarayyar Turai ta kasance abokiyar hulɗa mafi girma ga Afirka ta Kudu. Mun zo ne domin kaddamar da wannan gagarumin shiri na zuba hannun jari wanda Afirka ta Kudu ce ƙasa ta farko da ta sami irin wannan tagomashi ta hanyar rattaba hannu kan wannan yarjejeniya.
And South Africa will be the first to sign such an agreement.
EU da Afirka ta Kudu na fuskantar matsin lamba daga fadar White House na Amurka dangane da manufofin gwamnatin Trump kan batun haraji da tattalin arziki da makamashi da sauyin yanayi da kuma bambancin ra'ayi kan yaƙin Ukraine.
A gaida Musa Ahmad Tijjani da wannan rahoto da ya haɗa mana. Yanzu kuma ga Latifa Mustapha Jafar ɗauke da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka.
Sudan ta Kudu kuma ta sake komawa yaƙin basasa, in ji jaridar Süddeutsche Zeitung a sharhinta da ta rubuta mai taken "A Sudan ta Kudu rikici ya rincaɓe tsakanin sojojin da ke gaba da juna." Ta yiwu yaƙin makwabciyar ƙasa Sudan da ya janyo kwararar 'yan gudun hijira ne ya ƙara ta'azzara rikicin. Jaridar ta ce an dai jima ba a ganin shugaban ƙasar Salva Kiir mai shekaru 73 a duniya a bainar jama'a, ta yiwu saboda shekaru sun ja lafiya bata wadace shi ba, sai dai ba wannan ne abin damuwar ba. Babban tashin hankalin shine ƙasar mafi ƙarancin shekaru a duniya da ta sami 'yancin kai bayan ta ɓalle daga Sudan a shekara ta 2021 ka iya komawa yaƙin basasa in har ba a gaggauta ɗaukar mataki ba. Idan hakan ta kasance, ana iya samun gagarumin rikici da haɗarin 'yan gudun hijira masu tarin yawa a yankin arewa maso gabashin Afirka. Rikicin shugabanci da ci da gumi da tashe-tashen hankula da kuma cin hanci da rashawa na neman jefa ƙasar da ke da tarin ƙabilu daban-daban faɗawa cikin rikici. A yanzu ana samun tashin Hankali tsakanin sojojin da ke rikici da juna waɗanda ke goyon bayan shugaban ƙasar Salva Kiir da kuma mataimakinsa na ɗaya da suka jima suna takun saƙa Riek Machar.